Kar ka damu Yasir. Ka yi haƙuri.
Kullum haka kike ce min kar na damu. To bari ki ji in gaya miki, billahi lazi in ban da Allah ya sa ina son ki. Wallahi wannan maganar da ya gaya min da sai na ragargaje shi. Saboda menene ne?
Kai, yayan nawa? Dan saboda ina son ka ce zaka ci mai mutunci?
Yayan ni kike faɗa wannan magana saboda yayanki? To bari ki ji in
Na faɗa kai?
Kai da hannunka ya kuskura ya taɓa hannun wannan fuskan wannan yarinya. Wallahi da na caccake ka. Shiga gida.
Kai malam, ni fa kawai na ɗaga ma kafa ne fa saboda ni ma akwai ɗan santa a cikin raina. Amma ba wani tsoron ka nake ji.
Kai dakata mun da Allah. Kai baka isa ka tantan komai ba. Kai ka sani ko a makaranta na ɗaga yatsa ba mai lankwashe shi.
Kenan.
Ka kiyaye.
A to da kai nake ne ko menene ne? Ni ba da kai nake ba, da ita muke abun mu.
To malam ka ware.
Eh, shi ne ba haka ake yi. Ware gurin ka na zo?
Ko ba za ka ware ba ne?
A me ya zafi?
Wai ina ka je ne tun ɗan? Kamar ya ba kowa kan. To ai kowa dai ya san ka kuma an san ni ma.
Ke ba za ki gane. A nan unguwarmu ne.
Oke, ni ce ban da mutunci kenan. Kai baka waye ba wallahi.
Kin ga wayan nan da kika saya mun? Ita kanta in na je makaranta ɓagu nake da ita. Allah! To duk ƴaƴan masu kuɗin nan ba su da irin ta.
Ai ni ba wani ya anshe mun tawa har biyu. Kamalu, ni ba ban ga wata na ba.
Ba ki ga wata ba? Ki hauro wani wata gare ki na daban kuma?
Ina nufin ban ga al'adata ba.
Ba ki ga al'ada ba?
Eh.
Kamar ya? Ban gane ba. Fahimtar da ni don Allah.
Ina nufin ciki gare ni.
Ci?
Ciki. Kamalu, ni ce fa. Harira ce fa. Baka gane ni ba ne ba?
Na gane ki sai me?
Cinka, shanka, suturarka, wayin da kake riƙewa a hannu duka ni ce.
Yanzu kika san da wannan?
Aiko da sake. Ka fa san wace ce ni. Na san waye ubanka a garin nan. Kaga ku dole ka aure ni. Bari ka ji in gaya maka. Ya fi maka sauƙi ma yanzu ka je ka yi shawara. Abin da ka yanke ka iya nema na, ka gani?
Ni ba alhajin mahaukata ba ne ba. Kai har dama haka abin yake?
Ka bi magana shi.
Kai na gode fa.
Kamalu, Kamalu, zan ci mutuncin ka Kamalu.
Yayan wai na san ka ne wai dan Allah wai ya kake mun wannan abu ne?
Ni baka san ni ba Kamalu.
Na san ka ne?
Baka san ni ba Kamalu. Wallahi Kamalu ka mai da hankalinka. Ka mai da hankalinka Kamalu. Za ka zo gida.
Bari in baka.
Da yawa ne. Harira Harira. Harira ƴar mama. Wai
Bari ma in baka sabo an shi wannan.
to na gode. Harira Harira. Harira ƴar mama. To kayan tallan fa.
Ai kawai ka rarraba ma wasu.
Ɗan gidan matsiyata, ɗan gidan ahali kuti yaumin. Kana fama da abin da zaka ci, amma kuma kana zuwa gurin 'yata. Kayan ma aro ake yi. Sai ka je ka aro kaya, ka zo ka yi shafe-shafe, ka zo gurin 'yata ka mata ƙarya. To da haka ta ka ji, da ba a san asalin balbela ba, sai ka ce daga gabar take. Tarihin gidanku, tun kaka da kakanni jaki ɗaya kuka mallaka, in ya mutu ma sai mun muku karo-karo ake sake sayan wani. Tsiya da talauci a gidanku ta ƙare. To daga yau kar ka ce ban gaya maka ba, wallahi in na sake ganin ƙafarka a gidan nan nawa, wallahi in na sake ganin ƙafarka a gidan nan nawa, ranka zai ɓaci. Ka ji abin da nace ko ban gaya ma ba? Bace min daga ƙofar gida. Na ce ka bace min daga ƙofar gida ko sai na mare ka.
Ya Kamal. Ya Kamal. Wai ya Kamal, me yake damun ka ne haka na ganka ka ɓata rai ka yi tagumi?
Wana waye ya taɓa min ke kuma?
Yaya Kamal, ba kowa. Ya Kamal, zuwa ne gaskiya ka je ka sami yaya da mamanmu, gaskiya ka je ka ba su haƙuri kan abubuwan da yake tafiya, yaya Kamal.
Haba ƙanwana.
Ƙanwana, kawai nan ki rabu da su. Wallahi kawai ba komai yasa kika ga sun tsagume ni ba, kawai maganar gidan gadon nan ne.
Ya Kamal, ya kamata dai ka je ka ba su haƙuri, ya Kamal, gaskiya.
Shikenan ƙanwana, na ji shawaranki kuma na ɗauka, kuma zan yi amfani da shi in Allah ya yarda.
Yawwa ya Kamal, yanzu ka tashi mu je ka ci abinci.
A'a, har an gama abincin ne?
Eh, an gama, an yi wake, an dafa masara da sauransu da shinkafa, duka dai ba wanda ba a dafa ba.
Allah ƙanwana, kuma na san yayi daɗi.
Allah ya Eh mana.
Yawwa, kai ƙanwana, na yarda da ke wurin girki.
Ko?
Allah shi yasa ni ba ruwana ma da wani aure in dai ga ki a ƙanwana.
Ai.
Sannu. Ba za ki mutu ba, da yardan Allah za ki tashi, sannu. In kin mutu ai na shiga uku. In dai duk wannan uban naki ne, ina zai je ya samo mana abinci? Sannu. Allah ya baki lafiya.
Sannu, kin ji? Allah ya baki lafiya.
Kai malam, in tambaye ka. Kai a rayuwarka da zaman duniya baka da wani zuciyar da zaka je ka nemo wani abin da za mu kai yarinya na asibiti? Tuntuni yarinya na ka san ba ta da lafiya, sai cin abinci kake ta faman yi, yarinya ta gagara ci, ta gagara sha, ko baccin nan ba ma iya yi.
Wai Ladidi, in tambaye ki. Sau nawa nake cewa aka yarinyar nan asibiti? Na faɗa ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Amma an yi kunnen uwar shegu da ni. Na ce a kai ta asibitin nan. Me ake jira?
To ka kawo kuɗin a kai ta asibitin ne, na ƙi zuwa kai ta asibitin, malam.
Yau kuma kuɗin asibitin a guri na ake nema? Ni da ake cewa matsiyaci, ba ni da komai, ban tanadi komai ba. Ina kuɗin da take tara muku na tallan? Ina kuɗin da na gani wanda ake cewa za a yi mata kayan ɗaki? In abin gaske ne, a ɗauko su mana a kai ta asibitin da su.
Ba za a fito da su ba, kai za ka je ka nemo. Kai shin malam, baka san hakkin komai a kanka ba, hatta da yadda da muka haifa guda ɗaya baka san hakkinta a kanka ba. Wannan kuɗin ne ka sa mishi ido, to ba a fitar da shi, ka je ka nemo mana inda za mu je mu kai yarinya na asibiti, wallahi malam.
Ai zancen yanzu wani za a kai yarinya a tsiyace tana wannan halin, ai ba a sani ba. Yanzu fa tana rai kwakwai mutu kwakwai ne. Ki fito da kuɗi ki kai ta asibiti.
Baka iya komai ba sai ci a cikin gidan nan, ka fi kowa ci a cikin gidan nan, kaka fasa min tukunya ni. Kai, ni wannan aure bai amfana mu komai ba sai bakin ciki a rayuwa na, sannu.
Sauƙi, Allah ya sauƙi. Allah ya ba ta lafiya.
Tukunya kenan guda ɗaya zai fasa min shi.
Allah ya ba ta lafiya.
A dama kamar ka ne ake nema. Cin mutuncin da za ka yi mana kenan a garin nan. Ka rasa yarinyar da za ka yi wa ciki he yaya ana. Harira, yar gidan Malam Iro. Eh.
Harira?
Eh.
Harira? Harira? Wace ce Harira?
Harira ƴata ƴar wajen Malam Iro. Ita ce nake maka magana, kana Harira, Harira, Harira.
Malam, ka je kawai, tun dare bai ma ba wallahi, je ka nemi wanda ya ma'aika ciki.
To kai, bari in gaya maka. Yanzu abin da nake so da kai, tunda na ji kana tana Nana ta sunanta Harira, Harira. Eh, za ka je gidanku za ka ga abin nan. Ni ka ga na yi gaba.
To in game.
Za ka je ka same ta a gidan naku.
To in game. Je can ku je ku samu wanda ya mata ciki, amma ba da ni ba, kawai ku zo kuna tada min hankali. Eh, ga ma jaraba ne ta ma matsayin ma ne duk ku zo ma ku hana ni ma. Mama, ina wuni? Ina gajiya.
Lafiya ƙalau ɗin nan, ya gajiya?
Lafiya ƙalau.
Ka zo lafiya?
Lafiya lau.
Ya gida?
Lafiya lau.
Ya mutanen gidan?
Lafiya lau.
Yawa, sannu.
Ya mai jiki?
A jiki alhamdulillahi.
Ci Allah ya ƙara lafiya.
Amin amin. Na gode. Sannu fa. Ga guri ka zauna.
Ya jiki?
Da sauƙi.
Allah ya ƙara lafiya.
Amma yanzu kamar fi sabilillahi ka zo gidan nan ko lemon 100 ba za ka iya siya min ba.
Harira, ba abin da baki sani ba.
Yanzu ya za a ce 100 ya gagare ka, naira fa 100.
To wai dama waye mai bani? Ke ɗin dai ke ɗin ce dai mai bani. Ɗan ɗarin nan 200, 500. To kuma yau ga ki a kwance. Ina zan samu?
Kai.
Ni kana yanzu ai ina cikin wani hali. Rashin lafiyanki ai rashin lafiya na ne. Ni dai yanzu fata na Allah ya baki lafiya.
Sannu da zuwa. Na wuni.
Kai yanzu tsabar rashin kunyan naka abin ya wuce ma ƙofar gida, shigo min cikin gida kai. Uban waye baka izinin ka shigo min gida? Eh? Shi kuma saboda tsabagen rashin kunya shi ne kika shigo min da shi gida ko? To bari in gaya miki. Wallahi nan gaba na ƙara cikin ganinsa a cikin gidan nan. Ke zan ƙarisa, kar ki ce ban gaya miki ba, sai na ƙarisa ki. Sha sha sha.
Ƙanwana, lafiya? Me yasa ne yake kuka?
Na ji a cikin gari wani mummunan magana. Wai kayi wai sai na ciki.
Ƙanwana.
Na'am ya
Kin san a duk cikin gidanmu babu wacce nake da kyakkyawan alaƙa da ita kamar ki. Akwai amana tsakanina da ke. Wato wannan maganan an daɗe ana ta min ita. Babban dalilin da yasa nake amsa wannan maganan shine ba ni kaɗai ba ne saurayin Harira. Kuma hasali ma ni Harira ba son ta nake ba. Abin hannunta ne nake so. Saboda tana samo kuɗi gurin samari tana bani. Amma maganar gaskiya ni ba son ta nake ba. Za ta iya amfani da wannan daman domin ta ga ta cimma wani burinta. Ta laƙa min. Amma meye mafita?
Mafita ɗaya ne ya Kamal, kawai ka je da yadda za a yi. Tunda ta riga ta ɓata mana suna a gari, ku je asibiti ku san yadda za ku.
Good. Kin kawo shawara mai kyau. Kin ga a nan ne za mu samu in ma ni ne in ma ba ni ba ne. Wannan shine kawai solution. Dan Allah bana son ga kina kuka in dai akan wannan abun ne, ki share hawaye.
Shikenan yaya. Ba komai, Allah ya shige mana gaba.
Amin, na gode.
Ladidi, kika irin halin da kika jefa ni a ciki, kika jefa yarki a ciki, kuma ke ma kika jefa kanki a ciki. Kullum faɗan da muke ta yi kenan. Wannan ranar nake gudu. Yau gashi mai gari ya waya.
Malam, ka yi haƙuri. Irin wannan damuwan da nake ciki yau. Ka yi haƙuri malam. Harira ba ta kyauta min ba.
A'a. Ba ita ce bata kyauta mata ki ba. Ke ce biki kyauta mata ba. Idan ki ya rufe kuɗi kike so. Yau gashi nan ina amfanin ranar kuɗin. Ke a cikin da na sani, ni a cikin da na sani, ita ma a cikin da na sani. Da rayuwata, da rayuwarki, da rayuwarta duk sun shiga wani yanayi.
Malam, ka yi haƙuri, yanzu kana ganin menene mafita?
Sai dai ki roƙi Allah, Allah ya rufe asiri. Ni yanzu ma zan kirawo ta, za ta fito daga ɗaki in sa ta gaba tiryan tiryan tiryan, sai na je na miƙa ta har cikin gidansu shi Kamalu, kuma a ciki zan batta, kuma wallahi ba za ta dawo ba. Kuma ki sani ko da wasa kika ga ta dawo, in dai har matakin da na ɗauka kina ganin mai alfanu ne, ke ma ki rarake ta. Wannan shine halin son zuciya, ɓacin zuciya.
To, malam, ni na isa yanzun nan. Na isa yanzu ka yanke doka yanzun nan in ce ba zan bi shi ba? Ai dole ne yanzu nan in bi dokan ka malam. Yanzu kana ganin hakan shine mafita a gare mu?
Ba wani abu da zan iya yi da ya wuce haka.
To.
Mu shiga gidan. Gidan matsiyata, gidan shaiɗanu. Mu je da shi, mu je. Mu je. Gidan munafurci ne da makirci. To wallahi yau ya zo ƙarshe.
To, me zan gani haka lafiya?
Salamu alaikum. A kira mun Umaru, ina son magana da shi.
Umaru! Umaru!
Umma, lafiya? Me yake faruwa?
To ka.
Lafiya, Iro?
Ni har ma kana da daman bakin tambaya ta lafiya, mara mutunci mai kama da agwagwa. To bari in gaya maka. Sau nawa nake zuwa gidanka gargaɗi akan yaron nan cewa ya daina zuwa gidana? An yi haka?
Sosai.
To yau ga sakamako nan.
Umma, kin san da na sha gaya miki, na haya jan kunnen Kamala a gabanki. Saboda na ce masa ya guji sharrin wanda bai tara ba, ba a tara masa ba, hetsiya da munafurci banda abu. To wallahi ba yanda zaka yi da mun Iro. Ba yanda zaka iya da mun Iro. Matsiyaci banda sharri ba abin da ka iya. To wallahi ka kiyaye hawainiyarka ta kiyaye rama ta Iro. Hawainiyarka ta kiyaye rama ta Iro. Kaga to ka je ka nemi Kamal can. Shi da yayi ka je ka same shi, ku je can ku karata, ba dai a gidan nan ma. Kar ka sa uwa ta hawan jini, wallahi sai ne ƙasa ƙasa da kai Iro.
Umaruru, ai ƙarshen sharri.
Ki ga masa ya je ya same shi can su karata.
Magana nake maka.
Gidan ba.
Ƙarshen sharri kaga abin da ya aikata. Ƙarshen sharri wallahi ta zo kenan. Ke kuma ke da gidana wallahi in na ganki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oh, ka haifi ɗa ba ka haifi halin shi ba, da la'asar wannan tashin hankali ya zo ya same ni.
Umma, ina shi Kamalin yake?
Gidan ku ke da Kamal ɗin. Na ce kin ga na ke da Kamal ɗin. Ina cikin wannan halin ki tambaye ni Kamal.